A wannan kasuwa ta Kesha.
Sunana Abdullahi Hamidu Abdullahi, ni ɗan kasuwan gwangwan ne.
Za mu zo mu ji tarihin ka fara wannan sana'ar taka.
To, fara kasuwancin namu na gwangwan da muke yi, fara kasuwanci dai Lagos na fara koyan kasuwanci.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga?
Hmm?
Me ya ja ra'ayinka ka shiga?
To, abin da ya ja ra'ayina, lokacin da na fita na je Lagos, inda na sauka wurin 'yan sana'ar gwangwan na sauka. To, da na sauka wajen kuma ina kasuwanci, ina kasuwanci, Allah Ubangiji ya sa kasuwa ta ɗauke ni kuma na zama dila. Na zama dila a Lagos. To, ina Lagos da na ga na samu abin da na samu kuma na koma arewa da kasuwanci na. Ina koma arewa da kasuwanci kuma sai kasuwanci bai karɓe ni ba, kuma na dawo wuri. Na zo kuma na dawo wuri da kasuwanci.
Menene gwangwan?
Sana'ar scrap. Waɗanda mutane a ƙarƙashina sun kai misali sun kai mutum 30 da wani abu a ƙarƙashina.
Kaka, kana ɗaukar nauyin matasa da yawa a ƙarƙashin ka. Kowane ci gaba da gudunmawa kake ba su, wannan sana'ar take ba su?
Eh, to ci gaban da dai ake fuskanta kan kasuwancin namu dai, kasuwa ce wadda dai muna gaskiya muna ganin ci gaba akan kasuwa sosai. Al'umma na kuma sa ci gaba, suna samun ci gaba.
Ko akwai abin da yake kawo muku koma baya?
Eh to, kasuwar gwangwan tana ma ta riga ta gada haka. Kasuwar gwangwan akwai barazana cikinta. Me a barazana? Yaro zai je sai kaya ko wani saci kaya ya siyan ma yaro. Mai kaya ya ga kayansa. Kuma ba mai kaya ya ga kayansa sai ya zo a rinƙa neman oga. Ainihin ogan da ke kasuwa da shi. Ba za a nemi wanda ya siyan masa ba. Barazanar da kawai muke fuskanta akan kasuwancin nan.
Ina mafita?
To, mafita shine, mafita yana da kyau irin wannan kasuwancin da muke yi. In yaro ya je siya kaya, wanda ya je siya kaya gare shi, shi ya kamata ai a nema ko wanda siyan mai da kaya, ba wanda zai siyan ma ba.
To, za mu so ka tallata wannan kamfani mai albarka ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amalance ka.
Ban fuskanci abin da kike faɗa.
Kamar za ka ga wani yana harkar spare part, wani yana a harkar gwangwan spare part yake, wani kuma za ka ga yana kwari na robobi, gwangwanin ake cewa ba? To, kai a wane me ka fi tasiri a kai?
Gaskiya ni sana'ar gwangwan ita ce ne ta tasiri a kanta.
Kowane irin nau'in kaya, in dai na gwangwan na scrap ne.
Gaskiya. Eh, shine nake yi.
To, ka tallata kayanka ga masu kallo da sauraro.
To, jama'a assalamu alaikum. Sana'ar gwangwan tsakanin da Allah akwai ci gaba cikinta. Kuma cikinsa nake ci, nake sha, nake ba iyalaina, nake ciyar da iyalaina da iyayena.
To, wane shawara za ka ba wanda yake sha'awar shiga?
To, mai sha'awar shiga kuma ka san kowa da yanayin karɓar kasuwa. Don wani zai iya, wani zai zo ya iya kasuwar gwangwan ya samu. Wani in ya zo kuma ba zai samu komai ba, sai ta yi, ba zai fuskanci inda ta sa gaba ba. Ko ba haka ba? Tunda kasuwa ai ɗauka ce.
Kuma a iya nan kake dealing da mutanen kudu ko kuma har da arewa da ma wajen gida Najeriya?
Ban fahimci.
Kwastomominka masu siya da waɗanda kake sayarwa. Iya nan kudu kake mu'amala da kwastomominka ko kuma har da other state?
A'a, bakin nan kudu ɓangare.
Eh?
Bakin nan ne kudu.
To, amma ga mai sha'awar mu'amala da kai, ko da zai ga shirin nan a arewa, yana da damar da zai mu'amalance ka?
Eh, yana da dama mana.
Kana maraba da Kuma kana ba wa kamfani?
Ina maraba da. Ina ba kamfani kaya. Da dama Lagos muke kai kayan.
To, za mu so ka faɗi address ɗinka da lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Eh, to lambar waya ta 09033114377.